A'a, na haɗu da sahibul wakati Shehu Ibrahim, ya gaya mun, na tambaye shi yaushe aka haifi Shehu Tijjani, ya ce ranar Alhamis 13 ga wata. Shehu Hafizul Misiri ya ce tun daga ran nan muka mai da maulidinmu 13 ga wata. Shehu Tijjani ran Alhamis aka haife shi. Shehu Tijjani ran Alhamis ya bar duniya. Abin mamaki, ya zo duniya ran Alhamis bayan la'asar, ya bar duniya kuma Safar, a watan Safar, ran Alhamis 17 ga wata bayan sallan asuba Shehu Tijjani ya bar duniya. Domin Shehu Tijjani da zai bar duniya ya gama sallan safe, lazumin safe, da ya gama auradun shi duk a mimbarinsa, mihrabinsa, sai wai ya ce a kawo mashi ruwa. Ka san yana cikin ka'idan mu, Shehu Ibrahim ya gaya mana, in ka gama lazumin safe ko lazumin yamma ko wani azkaru, kar ka yadda ka ci goro ko ka sha ruwa. Ka bari hararan addu'an da yake bakinka ya gama fita tukuna, ka bada ɗan minti 5 ko 10, kar ka ci komi. To Shehu Tijjani da ya gama hararan, da ya gama azkarun, sai dan huta, sai ce a kawo ruwa. Aka kawo mashi ruwa, ya kurɓa so ɗaya, ya kurɓa so biyu, ya kurɓa so uku. Da ya ijiye, sai ya haɗa kanshi kawai ga mihrabi ya haka, ashe ran nashi mai girma ya tafi zuwa ga Allah, radiyallahu ta'ala anhu. To shi Shehu Muhammadu Fata nan da ya haifi Shehu Tijjani, sunan maman Shehu Tijjani Sayyidatuna Aisha, ita kuma sunan mahaifinta Shehu Muhammadu Sanusi. Shi kuma Shehu Muhammadu Sanusi ɗin nan sharifi ne. Uwar Shehu Tijjani, Allah ya yarda da ita, ita ma sharifiya ce. Kumka Shehu Tijjani gaba da baya sharifi ne. An haifi Shehu Tijjani yana ɗan shekara 7 da mahaifinsa ya kai shi makaranta. Shekara 7 Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani hibzan jayidan. Shekara 7 da haihuwa, ba shekara 7 da zuwa makaranta ba. Shehu Tijjani haddace Alƙur'ani hibzan jayidan. Daga nan Shehu Tijjani sai mahaifinsa ya kai shi wajen malami. Malamin da ya karatu da shi ana kiran shi Sayyidi Muhammadul Hamu. Shi Sayyidi Muhammadul Hamun nan, a gurin shi Shehu Tijjani ya yi saukan Ƙur'ani. Shehu Tijjani ya sa littattafai a gurin shi. To shi malamin Shehu Tijjani nan da Shehu Tijjani ya karatun Ƙur'ani da shi, ya taɓa mafarki ya ga Allah a bacci. Da ya ga Ubangiji a bacci, sai Ubangiji ya ce, "Hamu." Ya ce, "Na'am." "Karanta mini Ƙur'ani." Hamu sai karanta Alƙur'ani min awwalihi ila akhir. Hamu da ya gama karanta Ƙur'ani, sai Ubangiji ya ce ma Hamu, "Yanda ka karanta Ƙur'anin nan ba kuskure ba rage, haka na saukar da shi daga ni zuwa Jibrilu zuwa Muhammadu." To irin wannan shine almalami Shehu Tijjani. Shehu Tijjani kafin ka ce shekara 15, Ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Ƙurɗabi, Ibnu Rushdi, Ibnu Ashir, Risala, Askari, Mutasar, Mudawwana, duk Shehu Tijjani ya riga ya gama su. Kuma duk littafin da ya karanta ya sauke, sai ya haddace ta, in kuma ya haddace ta, sai ya rubuta ta. Shehu Tijjani bayan ya gama wannan, sai ya sa mu kanshi ƙoƙari, Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim Shehu Tijjani haddace su duk gaba ɗaya. To yana ɗan shekara 16, wasu suka ce 17, sai iyayen shi suka yi mashi aure. Aka nema mashi mata sharifiya irinsa ya aura. To mahaifin shi mai kuɗi ne, Shehu Tijjani. Gashi an haife shi, mahaifan sai suka rasu rana ɗaya. Ɗaya rasu da safe, ɗaya rasu da yamma. Shehu Tijjani ya yi masu kabari guri ɗaya a gidan shi a nan Ainu Madi. Shikenan, Shehu Tijjani sai zuciyan shi ya ji wasu haske, nurun ilahiyya, in ji Shehu Hassan Dim. Nurun ilahiyya, haske wanda ake kiranta nurun ilahiyya, sai ta kwankwashi zuciyar Shehu Tijjani. Ba abin da yake so kawai sai dai gamuwa da Allah, yana so ya gamu da mazaje. Sai Shehu Tijjani ga in ya shiga duniyan nan bai san sanda zai dawo ba, ga kuma mata, mata za ta tsare shi, za ta hana shi biyan bukatansa. Sai Shehu Tijjani ya ɗauki takarda kawai sai ya rubuta, "Ni na saki mata na don Allah, ba ta yi min komi ba.